Cikin wannan yammaci na 13 a watan Ramadana, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, hijira ta 2024, a wannan masallaci mai albarka, Almasjidul Abyad. Idan ba manta ba, a jiya mun kai ƙarshen wannan sura, Suratul Qadr, kuma mun ji abin da wannan sura ta kunsa na alkhairai da falala, da kuma abin da Allah madaukin sarki ya keɓance watan Ramadana da shi, wanda ya bambanta da sauran watannin shekara, na samun wannan dare mai albarka, shine dare Lailatul Qadari. Da kuma mun ji bayanai, manzo Allah sallam ya mana bayani game da shi wannan dare, da kuma inda ake neman shi, da kuma ranaku ko kuma kwanaki wa'anda aka fi so a raya, ko wa'anda su ne daren Lailatul Qadr yake, su ne wa gwana 10 na ƙarshe. Insha Allahu kai tsaye za mu shiga a cikin farkon Suratul Alaq. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Malik yake cewa Allah madaukin sarki na cewa: iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Malai ce hadhihi al ayat, wayannan ayoyi guda biyar, awwalu ma nazala ala rasul sallallahu alaihi wa sallam min al Qur'an, su ne farkon abun da ya sauka ga manzo Allah sallam a cikin Alqur'ani. Wayannan ayoyi guda biyar su ne farkon wayanda suka sauka, su ne wayanda aka fara saukawa a cikin Alqur'ani, aka saukawar manzo Allah sallam. Nazalat alaihi wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira. Wayannan ayoyi sun sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam alhali a lokacin yana bauta a cikin kogon Hira. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam awwalu ma budi'a bil wahyi, farkon abun da aka soma wa manzala sallam na wahayi, annahu yara ru'ya fil manam, ya kasance yana yin mafalki a cikin bacci. Fata'ati mithla falaqi subh, sai wannan mafalkin ya zo mashi a bayyane kamar yadda ka san hasken safiya. Ya'ani yuhaddithu ma yasduqu hadhihi ru'ya, yana ba da labarin abun da wannan mafalki yake gazgatawa. Wa awwalu ma kana yara hadhihi ru'ya fi Rabi'il Awwal, ya kasance farkon da ya fara ganin wannan, ya fara ganin shi ne a cikin Rabi'il Awwal. Fa yabqa sittata ashhurin yara mithla hadhihi ru'ya wa yaraha taji'u mithla falaqi subhi. Manzo sallam ya ci gaba da yin wannan mafalki din, yana ganin wannan abun a cikin barcinsa har tsawon watanni guda 6. Wa fi Ramadana nazala alwahyu alladhi fil yaqadha, a cikin watan Ramadana ne sai wahayi ya zo masa. Da yana ganin abun a mafalki, yanzu kuma sai abun ya zo a ƙarara yana ganinsa. Kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa awwal ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi, tace farkon abun da aka fara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na wahayi, sai tace ar-ru'yatu sadiqa, shine mafalki na gaskiya, fi naumi, a cikin barci. Fakana manzo Allah ya kasance la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi, mana ba wani abun da zai gani a cikin barcinsa face sai wannan abun ya zo masa a bayyane kamar yadda ka san hasken safiya. Summa hubbiba ilaihi al-khala'u, daga nan ne sai Allah madaukin sarki ya kinsa wa manzo Allah sallam son manzo Allah ya keɓanta a wani wuri yana bauta.
Fakana ya'ti Hira'a, manzo Allah ya kasance yakan je kogon Hira, a can ne fa ya tahannathu fihi, sai ya zauna a wurin yana bauta, wa huwa ta'abbudu, yana bautar Allah a wurin. Al-layali zawatil adad, yana yin wannan bautan ne a wayansu darere abun kirgawa. Wa ya tazawwadu lidhalika, manzo Allah yakan yi guzuri idan zai je wannan kogon wurin bauta. Idan ya ɗauki guzurinsa ya tahi da shi ya ƙare, thumma yarji'u ila Khadijata, sannan ya dawo wajen matarsa na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, fa yatazawwadu mithlaha, sannan ya sake irin wannan guzurin da ya yi a farko, sai ya sake yin shi, ya sake koma a can kogon Hira ɗin a inda ya keɓanta yana bauta. Hatta faja'ahu alwahyu, har sai da wahayi ya zo masa, wa huwa fi ghari Hira'in, yana a cikin wannan kogon na Hira. Faja'ahu almalak, sai mala'ika ya zo masa. Faqala, sai ya ce masa, mala'ika Jibril ya zo masa. Faqala, sai ya ce masa: iqra, ikaratu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, faqultu, sai ya ce, ma ana biqari, ya ce ni ban iya karatu ba, ni ba mai karatu ma na ban iya karatu ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, fa akhadhani, sai mala'ikan ya kama ni, fa ghattani, ya matse ni, hatta balaga min aljahad, har sai da wahala ta kai min matuka. Thumma arsalani, sannan sai ya sake ni. Fa qala, sai mala'ikan ne sake ce manzo Allah: iqra, karanta. Fa qultu, sai na ce masa, ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Fa ghattani athaniya, ya sake matse ni karo na biyu, hatta balaga minni aljahad, har sai da wahala ta kai min matuƙa. Thumma arsalani, sannan ya sake sakina. Fa qala, ya ce min a karo na uku: iqra, karanta. Fa qultu, sai na sake ce masa, ma ana biqari'in, ni ban iya karatu ba. Fa ghattani athalitha, ya sake matse ni karo na uku, hatta balaga minni aljahad, har sai da wahala ta kai min matuƙa. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, sai ya ce mini: iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, har zuwa ƙarshen wa'annan ayoyin guda biyar. Daga nan ne sai manzo Allah sallam ya ce, lokacin da ya sake sa, sai manzo Allah ya koma, ya sauka, ya koma wurin Nana Khadija, jikinsa yana karkarwa, yana rawa saboda abun da ya gani. Hatta da khala ala Khadijata, har sai da ya isa ya shiga wurin Nana Khadija. Faqala, sai ya ce: zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammiluhu, sai suka lulluɓe shi da mayafi, hatta dhahaba anhu ar, har sai da wannan tsoron ya tafi daga manzo Allah ya bar shi. Faqala, sai ya ce: ya Khadija, ya ke Khadija, mali, wai me ya same ni ne? Fa akhbaraha al-khabara, ya bata labarin abunda ya gudana tsakanin shi da mancan mala'ika. Wa qala, ya ce, kada khashitu ala nafsi, ya ce wallahi ina ji ma kaina tsoro. Fa qalat lahu, sai na Khadija tace masa: kalla, a'aha, abshir, kayi bushara, fa wallahi, na rantse da Allah, la yukhzika Allahu abadan, tace Allah ba zai kunyata ka ba. Sai na Khadija ta ambata masa, ta tuna masa wa'insu kyawawan ɗabi'u guda biyar, wa'annan ɗabi'un duk wanda yake yin su, to Allah madaukin sarki ba zai kunyata shi ba. Sai ta ce: innaka tasilur rahima, na farko kai mutum ne mai sadar da zumunta, wa tasduqul haditha, kuma kana da gaskiyar zance, duk maganganunka gaskiya ne, ba ƙarya ba wasa a ciki, wa tahmilul kal, wanda bai da shi kana taimaka mashi, wa taqirid daifa, kana yi wa bako abincin gara, idan bako ya zo kana tarbe shi ka girmama shi, wa ta'inu ala nawa'ibul haqq, tace duk wani abu na gaskiya ya Rasulullah ana samun ka a ciki. Daga nan ne thumma talaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqa ibn Nawfal. Nana Khadija ta tafi da shi har sai da ta je wajen Waraqa ibn Nawfal, ta je wajen shi ibn Asad ibn Abdul Uzza, Ibn Qusay wa huwa Ibnu ammi Khadijata, shi dan baffan na Khadija ne, akhi abiha, dan uwan mahaifinta. Wa kana mru'un, shi mutum ne, qad tatassara fil jahiliya, qad tanassara fil jahiliya, mutum ne wanda yake yana rubutu a zamanin jahiliya, yana ilimi na ilimin Kiristanci, yakan yi rubutu abin da yake na Ibraniyanci, yana rubuta shi da kwafe shi da rubutu abin da ke cin Attaura. Wa kana yaktubul kitabata al-arabiyya, wa kana yaktubul kitaba al-arabiyya, ya kasance yana rubutu na Larabci. Wa kataba, ya rubuta bil arabiyya min al injili min al ya rubuta shi daga Arabiya, ya rubuta shi zuwa Ibraniyanci, ya rubuta shi ma sha Allahu, yanda Allah ya so, ma'ana ya kwafe shi daga Larabci zuwa Injila, Kiristanci kenan. Yana wannan rubutun, yana rubuta gurgudan abin da Allah madaukin sarki ya kaddara ya rubuta. Wa kana shaykhan kabiran, ya kasance tsoho ne ƙwarai, kada amiya, har ya kai ma ya makanci. Faqalat Khadija, sai na Khadija ta ce, ai ibn ammi, ai kai dan baffana, isma min ibn akhika, ka saura dan dan uwanka. Faqala Waraqa, sai Waraqa ya ce, Ibnu akhi, dan dan uwana, matara, me ka gani? Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima ra'a. Manzo Allah ya kwashe labari kakaf, ya gaya mashi abinda ya haɗu da shi a can kogon Hira. Faqala Waraqa, sai Waraka ya ce masa, hadha namus, wannan shine mala'ikan nan alladhi unzila ala Musa, wanda aka saukarwa Annabi Musa. Sai ya ce, ya laitani fiha jaza, laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuka. Yace ina ma a ce ina raye lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garinka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, awa mukhrijiyahum, yanzu ni za a fitar da ni daga garina? Faƙala Warqa, sai Warqa ya ce masa, na'am, ƙwarai kuwa, lam ya'ti rajulun qattu bima ji'ta bihi illa udiya. Yace ai ba wani mutum da zai zo da abin da ka zo da shi da ɗai face sai an yi ƙiyayya da shi, sai an yi gaba da shi. Yace wa in yudrikni yawmuka, in har Allah madaukin sarki ya riskar da ni ya kai ni lokacin da za a turo ka a matsayin wanda zai yi wa'azi, a matsayin manzo, an saruka nasaran mu'azzira, ya ce zan taimaka maka taimako wanda ya kai matuka. Thumma lam yanthab Waraqata an tufiya. Daga nan Allah madaukin sarki bai sa Waraka yayi wasu kwanaki ba, ma'ana bai daɗe ba sai ya rasu. To daga nan ne wannan shine abin da ya faru na labarin da Nana Aisha ta ba mu cewa ga yanda mala'ika Jibril ya zo, kuma ga ayoyin da aka fara saukan masa, su ne ayoyin da suka sauka a farko, su ne wa'annan ayoyi guda biyar na cikin wannan Suratul Alaq. Mala ya ci gaba da cewa, lamma kana yara hadha ru'ya, lokacin da manzo Allah ya kasance yana ganin wannan mafalki, taji'u mithlu falaqi subhi, tana zo masa yanda kasan hasken safiya, hubbiba ilaihi al-khala'u, sai aka kimsa masa son ya keɓanta wani wuri yana bauta, ya'ani an ya khaluwa bi nafsihi, manzo Allah ya keɓance kansa, wa ya ta'abbada an hadha al-mujtami wa yabta'ida an hadha al-mujtami al-jahili, ya nisanta daga wannan society na jahiliya da yake rayuwa a ciki. Fara'a alaihi salatu wassalam an ahsana ma yakhlu bihi hadha al-ghar, sai manzo Allah ya ga cewa mafi wurin da ya fi dacewa a ce ya keɓanta yana bauta a cikin shine wannan kogo, alladhi fi jabal Hira, kogon da yake a dutsen Jabal Hira. Dutse ne, huwa gharun fi qimmatil jabal, kogo ne wanda yake a can kololuwar dutsen.
La yakadu yas'adu ilaihi al-insanu al-qawi illa bi mushaqqa. Mala yake cewa ba kowane mutum ba ne mai ƙarfi wanda zai iya hawan wannan wurin face sai da wahala. Kuma tabbas haka wurin yake. Wurin yana da mita kusan daga ƙasan shi zuwa can sama inda kogon yake ya kai kusan 460 da wani abu. Dutse ne wanda haka ya tayi. Mu duba duk gidajen, duk tsawon gidajen Madina, idan ka hau dutsen nan za ka hangi dutsen, da ka hangi gidajen benaye 'yan mitsi-mitsi haka. Dutsen haka ya tafi, ba wai haka ya tafi balanta naka ji saukin hawan shi, sai dai a ta haka ana rawun, ana rawun har a je saman shi. Wata rana da Allah madaukin sarki ya azurta mu da zuwa, kuma hawan dutsen ba ibada ba ne, yana daga wurin dai da ana zuwa buɗe ido. Da muka hau wurin, wallahi sai na yi tahiya, na yi tahiya tsayan huta, sai da na jike jagab. Ana nan sai na haɗa da wata tsohuwa, tsohuwa ce ba irin mutanen 'yan Pakistan da Afghanistan, kun san su duwatsu ne, sun riga sun saba. Na ɗan zauna wani wuri ina hutawa, sai suka ɗan tausaya mi, suka ban fiye wata abin ga tsohon wata guda. Wurin wahalar hawa gare shi, sai ka yi tahiya, ka yi tahiya, sai ka tsaya ka huta. To ku duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, can yake hawa, ya ɗauki guzurin sai je can. Kuma a wancan lokacin, ko yanzu a wurin akwai birare a sama, akwai birai. To ku duba tun wancan lokacin manzan Allah ya hau can wurin wanda ba kowane ɗan adam ke hawa wurin nan ba. Manzan Allah ya hau wurin can ya keɓanta yana bautar Allah madaukakin sarki. To shine malai yake cewa wurin dutse ne mai wahala hawa, komai ƙarfin mutum to sai ya sha wahala kafin ya kai wajen wannan kogon. Fa kana yas'idu alaihi salatu wassalam wa yatahannatha. Manzo Allah ya kasance yakan hau wannan dutsen ya je can yana bautar Allah madaukakin sarki. Ya ta'abbadu lillahi azza wa jalla bima fataha Allahu alaihi fi hadha al-ghar. Yana bautar Allah mai girma da ɗaukaka na abunda Allah madaukakin sarki ya buɗa masa na bautar Allah a cikin wannan kogon. Al-layali dawatul adad, yana bauta ne a cikin wayansu kwanaki abubuwan kirgawa, ya'ani iddatu layali, wa'yansu kwanaki, wa ma'ahu zadun, tare da shi akwai guzurinsa, akhazahu, wanda yake ya riƙe shi, ya tazawwadu bihi, wanda yana guzuri da shi, min ta'amin wa sharabin, yana da abincinsa, yana da ruwansa da yake sha. Summa yanzilu wa yatazawwadu limithliha min ahli. Idan abincin ya kare, wayannan kwanakin da ya iba na wayannan shekarun suka kare, a na wayannan kwanakin suka kare, to sai ya sake saukowa, sai ya je wajen matarsa na Khadija, Allah ya kara mata yadda, sai ya sake samun wani guzuri, sai ya sake komawa. Haka manzo Allah sallallahu ya kama yi, wa yarji'u, ya dawo ya samu guzuri, ya koma, wa ya tahannathu lillahi azza wa jalla, yana bauta ga Allah mai girma da haka, ila an nazala alaihi alwahyu, har lokacin da wahayi ya sauka gare shi. Wa huwa fi hadha alghari, yana a cikin wannan kogon. Atahu Jibrilu, ana nan sai ga mala'ika Jibrilu ya zo masa. Wa amarahu an yaqra, ya umurce su cewa yayi karatu. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ma ana biqari, ya ce ni ban iya karatu ba. Wa ma'ana, mala ya ce abun nufi ma'ana ma ana biqari'in da manzo Allah ya ce ni ban iya karatu ba, ya'ani lastu min dhawil qira'a, ni ban cikin waɗanda suke karatu. Wa laysa maradu al-ma'asiyata li amri Jibril, ba wai yana nufin a'a zai saba ma umarnin da shi mala'ika Jibrilu ya bashi ba ne ko ya umurce shi, lakinnahu la yastati'u, bai iya karatu. Wanda Allah bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Laysa min dhawil qira'a, bai cikin waɗanda suke karatu. Idh annahu sallallahu alaihi wasallam kana ummiyan, da yawan manzo sallam ya kasance ummi, ma'ana an ce ummi shine wanda bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Kuma Allah ya hakan ne saboda hikinkimu masu yawa. Allah madaukin sarki yana cewa fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi, wa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi. Ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzansa annabin nan wanda yake ummi, wanda bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba.
Sannan Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin wata aya, yana cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah madaukin sarki shine wanda ya aiko manzo a cikin su, ya aiko manzo a cikin ummiyin, su ne Larabawa. Ya aiko manzo kuma cikin su, domin su sun gwane da harshe, da Larabci, da iya magana, da fasaha, da komai. Allah madaukin sarki ya aiko manzo a cikin su Larabawa, waɗanda su ma ba su karatu, ba su rubutu. Sannan fakana la yaqra'u wa la yaktub. Wanda Allah ya kasance bai iya karatu ba, bai karantawa, kuma bai rubutawa. Da za ka rubuta rubutu, manzo Allah sallam bai iya karantawa kuma bai iya rubutawa. Wa hadha min hikmatillah, wannan yana daga cikin hikimar Allah madaukin sarki, annahu la yaqra'u wa la yaktubu. Manzo Allah ya kasance bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ma'ana bai iya rubutawa, kuma da za a rubuta a bashi bai iya karantawa. Hatta ta tabayyana ila hadhihi risala, hatta ta tabayyana hajatuhu ila hadhihi risala, ta yanda har buƙatuwar manzo Allah sallam ta bayyana zuwa ga wannan manzanci. Wa hatta la yabqa li shaki shakkun fi sidqihi, ta yanda ba wani abun da zai rage ga mai kwankwanto a cikin gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ashara Allah ila hadhihi bi qawlihi, Allah madaukin sarki yayi nuni akan cewa manzo Allah sallam bai rubutu ko bai karantawa. Allah yana cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Manzo sallam, Allah madaukin sarki yake cewa ba kasance kana karatu ba min qablihi, gabanin shi saukar da alqur'ani, gabanin saukar da wahayin, manzan Allah bai kasance yana karatu min kitabin, ma'ana yana karanta wani littafi daga cikin littattafan da suka gabaci alqur'ani. Ballantana a ce ai idan aka saukar mu manzan Allah da wahayi ya zo yana karantawa sahabbai, yana karantawa Larabawa da Qurayshawa, ballantana su ce ai kwafi yayi, dama ya iya karatun, dama ya iya rubutu. To sun san bai iya rubutawa ba kuma bai iya karantawa ba. Abin da zai ƙara fito mana da wannan, in za mu iya tunawa, lokacin da aka zo da aka yi sulhul Hudaybiya, daga cikin takardar da aka rubuta na sharaɗi na wa'annan sharuɗan sulhi ɗin, shi marubutu sai na Ali shi ke rubutu, manzo Allah shi ke masa imla'i, shi ke gaya masa yana rubutawa. Yake cewa ka rubuta wannan shine abin da sulhin da Muhammad dan Abdullah, Muhammad Rasulullah ko dan Abdullah ya sulhi da Qurayshawa. Shi wanda aka aiko, wanda shine wakili da shi za a rubuta wannan takardar, ya ce bai yadda ba a soke wannan rasulun. Ya ce da mun yadda kai rasul ne, ai da mu yi haka ba. Sai na Ali yake cewa to shi gaskiya hannun shi kan ba zai iya goge rasulullah, saboda maslaha. Manzo Allah sallam ya san cewa musulunci shine akan gaba kuma shine da nasara. Sai manzo Allah ya ce a nuna mashi ina wuri yake. Kaga da manzo Allah ya karanta kawai zai ce ba ni ce, sai ya ce me a nuna mashi. Kuma kansala abu yana da wahala, da kansala abu da rubuta shi wani ya wahala? Rubutawa. Sai ya ce a nuna mai, sai ya soke wurin. Ba shi kenan ba? Kaga wannan shi ke ƙara fito mana da cewa manzala sallam bai iya rubutu, bai iya karatu ba. Kuma saboda mai? Saboda wannan hikima. Yanzu da a ce misali manzan Allah ya iya rubutu, ya iya karatu, me za su ce? Qur'ani ma sun ce tatsuniya ce. Da za su ce a to ai wannan dama mun san ka iya rubutu kuma ka iya karanta, wannan kai ka je ka zauna ka tsara abunka. To bai iya komai ba. Kaga daga cikin hikinkimin Ubangiji madaukakin sarki kenan. Qala lahu, sai mala'ika, manzo Allah ya ce mala'ika, ma ana biqari'in, ai ni ban iya karatu ba. Fa ghattahu marrataini aw thalathan, sai ya mace shi so biyu ko so uku. Summa qala lahu, sai ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, Allah madaukin sarki ya halicci dan adam ne daga gudan jini.
Wanda mun san asalin sanadarin halittar ɗan adam daga maniyi ne, kamar yadda manzo sallallahu yake cewa inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman. Lalle ɗayanku ana tattara halittarsa ne a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi. Idan wayannan kwana 40 ɗin suka wuce, sannan sai ya koma mai, sai ya koma alaqa, sai ya koma gudan jini, ya tsoka haka, qita'a haka, wadda tsoka haka dai ka san tsoka wadda ake yanka wurin masu nama. Yana nan a matsayin tsoka ɗin nan tsawon kwana 40 ɗin nan, sannan sai ya koma alaqa wa mudgha alaqa, sannan sai ya koma gudan jini, sannan sai ya koma tsoka. Daga nan ne Allah madaukakin sarki zai aiko da mala'ika, sai ya umarci mala'ikan a busa masa rai. Idan aka busa masa rai, sannan za a umarce shi da abubuwa kamar haka. Na farko, bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinsa, abin da zai samu a rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya, da abin da zai samu za a rubuta. Wa amalihi, da aikin da zai yi duk za a rubuta. Wa ajalihi, da ajalinsa, zai yi kwana kaza a duniya, shekara kaza, da wata kaza, da minti kaza, da sakan kaza, duk za a rubuta. Da lokacin da zai mutu duk za a rubuta. Shaqiyyun aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna, duk za a rubuta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, ɗayan ku zai kama aikata ayyuka irin aiki na 'yan wuta, wanda da ka gansu ka san na mutanen wuta ne. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', har sai ya kasance tsakaninsa da ya mutu ya shiga wutan nan zira'i. Malamai suka ce shekara ɗai ko wata ɗai ko kwana ɗai ko sakan ɗai. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin da aka rubuta cewa dama shi dan menene, dan aljanna ne, sai ya riga a gare sa, sai ya aikata aiki cikin wayannan sakan ɗin da suka rage masa, ko wayannan kwanakin, ko wayannan watannin, sai ga mutum kawai Allah ya shirya shi ya kama aikata ayyuka na kware, kuma sai ya mutu akai, sai ya shiga aljanna. Haka za ka ga mutum yana ta aikata aiki irin aikin nan da ka gani za ka ce na mutanen kirki ne na yan aljanna, shi ma har sai ya rage kingin kiris ya mutu ya shiga aljanna. Sai wancan littafin da aka rubuta dama ba a kaddaro dan me ba ne, Dan aljanna ba ne, sai ya aikata aiki irin aikin yan wuta, sai ya mutu, sai ya shiga wuta.
Aljanna.
Karkashin wannan ne Muhammadu bin Salih al-Uthaymeen yake cewa duk mutumin da ga yana aiki a zahiri yana yi dan Allah, in ga za ga aiki ne na Allah, to kuma sai rashin sa'a sai ya mutu ba akan wannan aikin ba, ya ce dama ba dan Allah yake ba. Duk wanda yake aiki dan Allah, dan neman yardar Allah, to Allah zai doge shi akan wannan aikin har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Allah ya azurta mu da yi. Na haka idan ka samu kanka a cikin aikata ayyuka na kirki, to ba daga yin ka ba ne, tawfiqi ne, muwafaqa ce daga Allah. Sai ka roki Allah ya baka athabat, tabbatuwa akan wannan aiki. In kuma ka ga wani yana aikata ayyuka mara kyau, kana ganin kai kana akan tafarki na ƙwarai, to ka roƙan masa shirya. Kada ka zo kana yi da shi, ko kana zagin shi, ko kana ganin kai dubara kace da iyawarka da wayonka da iliminka da kaifin basirarka shi yasa ka zama kana akan wayannan tafarki na ƙwarai. Ina fata an gane. To Allah madaukin sarki shi ya halicci mutum min alaq, daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, kayi karatu da sunan Ubangijinka mai girma. Alladhi allama bil qalam, wanda ya sanar da mutane, ya sanar da halittu ta hanyar me? Ta hanyar alƙalami, ta hanyar biro. Shi kan shi wannan addini namu in ba don rubutu ba da bai kawo inda ya kawo ba. Don komai sai an rubuta. Da wannan ne za mu ga manzala sallam yana da wanda aka ce masu kuttabul wahayi, yana da sakatarora waɗanda suke rubuta wahayi.
Za ka ga da alƙalami ake, babu wani abu a duniya face sai da alƙalami. Duk wani ci gaba da aka samu an same shi ne ta hanyar me? Ta hanyar alƙalami, ta hanyar rubutu. Sai an zauna an yi tunani, sannan sai a rubuta. Idan an rubuta sai a zauna sai a aiwatar. Da haka duk abin da aka rubuta shine tabbatacce. Duk abin da aka haddace ba a rubuta ba yana iya tayi shi. Allama al-insana ma lam ya'lam. Ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Malamai suka ce al-insanu huna ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a shi dai kanshi ɗan adam Allah ya sanar da shi abin da da bai sani ba. Malai ce khamsu ayatin nazalat, wa'annan ayoyin guda biyar su ne wa'anda aka fara saukarwa a cikin Alkur'ani. Faraja'a bihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya koma wajen matar shi da wa'annan ayoyin guda biyar, zuciyarsa tana cike da tsoro, min al-khawfi wal faza'i, na tsoro, bai taba ganin mala'ika ba da halittarsa sai a rana. Hatta ata ila Khadijata, har sai da manzo Allah ya koma wurin Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ya gaya mata abin da ya faru kamar yadda muka karanta a farkon karatunmu. Ya gaya mata ga abin da ya faru, Allah madaukin sarki ya saukan masa da wannan iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Fa qawluhu bismi rabbika, ma la ya ce fadar Allah da ya ce kai karatu bismi rabbika, fa qila aka ce ma'anahu mutalabbisan bidhalika, kana mai cakuduwa da wannan ma'ana, kana cewa bismillahi. Me ma'anan bismillahi? Ai musta'inan bidhalika, ina mai neman taimako da sunan Allah. Ya'ani iqra musta'inan bismillah, kayi karatu kana mai neman taimako da sunan Allah. Li'anna asma Allahi ta'ala kullaha khair, domin sunayen Allah kakaf ɗinsu baki ɗayansu alkhairi ne. Wa kulluha i'anatun, dukkaninsu abun neman taimako ne. Yasta'inu bihal insan, mutum zai nemi taimako da su. Wa yasta'inu biha ala wudu'ihi, idan mutum zai yi arwalla zai nemi taimakon Allah da wa'annan sunayen. Da haka zaka ce bismillah. Wa yasta'inu biha ala akalihi, haka nan idan zaka ci abinci zaka nemi taimakon Allah da wa'annan sunayen. Wa yasta'inu biha ala jima'ihi, haka idan ma mutum zai sadu da iyalinsa to zai nemi taimako ne da sunan Allah, zai ce bismillah. Ai mun riga mun sani manzo Allah ya cewa idan ɗayan ku zai zo ma iyalinsa, idan ya ce bismillah, Allahumma jannibna wa Allahumma jannibna shaytana, ko jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nisanta mu daga shaytan, ka nisanta shaytan daga abin da zaka azurta mu. Manzo Allah sallallahu yake cewa idan Allah ya kaddar wannan saduwar, Allah ya kaddare su da samun karuwa ta ɗa ko ɗiya, to shaytan ba zai cutar da shi ba. Ka kenan zaka nemi taimakon Allah da sunan shi. Fahiya kulluha aunun, dukkanin sunayen Allah abun neman taimako ne. Wa qala, sai ce bismi rabbika, duna an yaqula bismillahi, ba tare da ya ce da sunan Allah ba. Li'anna al-maqam maqamu rububiyya, domin wannan matsayi, wannan bagire, bagire ne na rububiyya. Me rububiyya? Ma'ana na ayyuka ne da suka ƙunshi Allah madaukakin sarki, shi kadai ke wannan abu. Wattasarrufu wattadabbur li umurin, da kuma tasarrufi da kuma gudanar da al'amura. Wabtida risala, da kuma fara manzanci. Falihada qala bismi rabbika. Illa annahu alaihi salatu wassalam qad rabbahu Allah ta'ala tarbiyatan khassa, sai dai shi manzo Allah sallam Allah madaukin sarki ya tarbiyance shi tarbiya wadda take keɓantatta. Wa rabbahu kadhalika rububiyatan khassa, kuma ya tarbiyance sa tarbiya wata keɓantatta, shine alladhi khalaqa, da ya ce bismi rabbika alladhi khalaqa, ka nemi taimako da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Ka kenan babu wanda ke halitta sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Wannan shine rububiyya, ma'ana kadaita Allah da ayyukan da shi Allah ke yi. Domin babu wanda ke halitta, babu wanda ke azurtawa, kashewa, talautawa, gudanar da al'amura sai shi Allah madaukin sarki.
Ai khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai, kama qala ta'ala, kama yanda Allah yake cewa wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah madaukin sarki shine wanda ya halicci dukkan komai kuma ya kaddara shi kaddarawa. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukin sarki yana cewa a wata aya, Allahu khaliqu kulla shay, Allah shine mahaliccin komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi Allah madaukin sarki shine wakil, ma'ana shine mai kula da komai, kula da komai, girman shi, cinsa, shan shi, komai Allah madaukin sarki shi ya jibinta wa kansa wannan abu. Mala ce fama min shay'in fis sama'i wala fil ardi, babu wani abu wanda yake a cikin sammai ko a cikin ƙasai, min khafiyyin, na abu wanda yake ɓoyayye, wa zahirin, ko abu wanda yake bayyane a sarari, wa saghirin wa kabirin, ko abu wanda yake kankane ko abu wanda yake babba, illa wa huwa makhluqun lillahi azza wa jalla, face wannan abun halitta ne na Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shi ya halicce shi. Walihada qala, don haka Allah ya ce khalaqa, ya halitta. Wa hadha maf'ul isharatu lil ma'mum lil umum, sai aka share maf'ulun bihi. Wannan nuni ne ga cewa na umumi, wanda nuni ne da ke nuna gamewa gaba ne cewa Allah shine ya halicci komai. Li'anna hadfa al-maf'ul yufidu al-umum, domin shafe wannan maf'ulun din, ba ce Allah shi ya halicci kaza ba, to kenan in aka ce kaza abu zai iya yiwa ba shi halicci kaza ba, shi halicci kaza ba. Amma da aka share maf'ul aka ce shi ne yayi halitta, ma'ana dukkan abin da yake halitta ne Allah shi ya halicce shi. Idh law dhukira al-maf'ul la taqayyada al-fi'lu bihi, da an ambaci maf'ul din, da aikin ya takaitu ga wannan maf'uli din. Law qala khalaqa kaza, da an ce Allah shi ya halicci kaza aka yi shiru, to tufidul khalq bima zakara faqat, abinda kawai za ta fa'idantar cewa wannan abin da aka ambata shi kadai Allah ya halitta. Lakin idan qala, amma idan aka ce khalaqa wa utliqa sara aman, aka itlaqin sa, to ya zama gamamme, fa huwa khaliqu kulli shay jalla wa ala. Allah madaukin sarki shine mahaliccin dukan komai. Thumma qala, sannan Allah madaukin sarki ya ce khalaqal insana min alaq. Allah madaukin sarki shi ya halicci mutum daga gudan jini. Ay khassa Allah ta'ala khalqal insan takriman lil insan. Allah madaukin sarki khassa Allah ta'ala, Allah ya keɓantu da halittar ɗan adam don me? Don girmamawa ga shi mutumin, ga shi ɗan adam ɗin, wa tashrifan lahu, da kuma darajantawa ga shi ɗan adam. Li'anna Allah ta'ala ya qulu, domin Allah madaukin sarki yana cewa wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama mun darajanta ɗan adam. Don haka mutum yana da daraja, mutum ba abun walakantawa ba ne. Duk yadda mutum yake to ba a walakanta shi, don Allah madaukin sarki da ya halicci abun shi ya ce ya girmama shi kuma ya darajanta shi. Da haka duk matsayin da Allah ya baka, kada ka walakanta mutane, kada ka tozarta su. Mukami ne Allah ya baka, ba a ce in kana da mukami ba mutum yayi ba daidai ba a ƙyale shi. Idan ana barin mutane kowa yadda ya ga dama, to ba za a zo na lahiya ba. Amma dai duk wanda ya yi abun da ya cancanci a mai hukunci, to a mai hukunci daidai da laifin shi. Idan Allah maɗaukin sarki ya baka wata ni'ima ta duniya ko ta mukami ko ta kuɗi, to kada ka walakanta mutane, ka yi ma'amala da su gwargwadon yadda shari'a ta tanaji a yi ma'amala da su. Idan mutum ya zo wajenka yana buƙatar wani abu, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka bashi haƙuri. Kai kuma kar ka zo wajen mutum ka roƙe shi ko ka kawo masa wata matsala taka, bai samu damar yi maka ba, kuma ka koma gehe kana zage shi. Kada ka yi haka. Ina fata an gane. Duk wani lokaci hangen da ake ma masu shi ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. Idan misali ni yanzu karan kaina na zo wajen mai shi na kawo matsaloli na, to ire-iren mu dubbai sun zo wajen shi. Kuma Allah ɗaya ke da wannan sifar, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo a yi mashi ba tare da Allah ya gajiya ba. Ina fata an gane. Har wani mawaƙi yake cewa da za a ce mutum kullum ya zo ka ɗau ebi ƙasa ka bashi, ka ƙasa misali ya ba wani wahala gare ta ba. To.
To wata rana in ya zo sai ya ce ibi da kanka. To Allah shi kaɗai ke da wannan sifa, ina fata an gane. Dan haka Allah madaukin sarki ya ce ya girmama dan adam, ya darajanta shi. To kai kuma dan adam da Allah ya girmama ya darajanta, kakka walakanta kanka, kakka walakanta kanka. Menene walakantar da kai? Kada ka zama cimakwanci, kar ka zama kallun ala ghairika, kar ka zama kai komai sai an yi maka, kai ka lalace, zuciyarka ta mutu, kullum baka da aiki sai bara. Dole a gajiya da kai. Ina fata an gane. Arzuka a hannun Allah suke, tashi ka nema. Kuma kada ka rena abu duk yanda yake, kada ka rena sana'a, kada ka rena aiki. Yau mu kalla ko jami'an tsaro yau a ce suna patrol a cikin dare, idan suka tarar da mutum kan sana'ar shi, kila an ce a tashi ƙarfe 10, sai suka gan shi ƙarfe 12. Yanzu wani caji za su mashi har in sun kama shi? Za su kama shi ne akan bai da sana'a yana zaman banza, ko kuma a'a ya keta dokar da aka sa? Za su mashi hukunci ne akan cewa me yasa bai tashi lokaci kaza ba. Amma da za su tarar da mutum zaune ko mutum biyu zaune, kawai zaune suke, ba wani abu suke ba. Da Allah idan suka kama su, suna dalilin kama su ba su da shi. Ba mamaki zaman da suke yi suna me, suna kulla wani abu ne na aje a cutar da wani. Ba mamaki suna target din, akwai wani target da suke da shi. To don Allah, yanda Allah madaukin sarki ya faɗi cewa ya girmama ka, ya darajanta ka, kada ka walakanta kanka, kada ka sama kanka mutuwar zuci, ka tashi ka nema, ka yi riko da sababi. Ina fata an gane. Malamai suke cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Riko da sababi bai kora tawakkali, cewa wai ka dogara ga Allah. Idan mutum ya zo ya zaune bai aikin komai, bai wata sana'a, kawai ce ai ya dogara ga Allah, wannan ba tawakkali ake ce maka shi ba, tawakkul ake ce mashi. Irin su ne sai na Umar ya isko su cikin masallaci sun zaune ba su komai, zikiri kawai suke yi. Ya ce su tashi su je su nema, suka ce su sun dogara ga Allah. Ya samu bulala ya hurgaɗe ci ya hurgaɗe su, ya ce ai sama ba ta ruwan zinar ballantana azurfa, da haka sai ka tashi ka nema. Ina fata Allah madaukin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya da ni da ku a cikin lada. Abin da kuma kuka ji na kuskure to da gare ni ne, Allah ya yafe kuma ya shafe shi a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah madaukin sarki, muna tawassuli da wannan ibada ta azumi da muke, Allah madaukin sarki ya ɗauke mana wa'annan fitintunu da suka addabi wannan jiha tamu. Ya Allah muna roƙonka, Allah muna ƙanƙan da kai gare ka. Ya Allah ka dawo mana da amincin mu da aka san mu da shi a jihar Zamfara. Ya Allah muna roƙonka wa'annan bayi naka, bayinka ne da suke wannan sana'a ta kama mutane a yi kidnapping sai an ba da kuɗaɗen fansa. Allah bayinka ne, ba mu shiga tsakaninka da su. Allah muna roƙon masu shiriya, Allah ya shiryar da su, ya ganar da su abin da suke abu ne wanda bai da kyau su daina. Wayanda kuma suke hannunsu muna masu roƙon Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kare masu mutuncinsu, Allah ya dawo da su a cikin iyalansu. Ya Allah duk wanda ke da buƙata a wannan wuri, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya dawwamamme a Najeriya baki ɗaya. Allah ka yi riko da hannun shugabanninmu, ka ɗora su akan aikata abin da talaka zai amfana da shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadari. Allah ka sanya mu cikin wayanda ake yantawa a cikin wannan wata daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sa muna cikin wayanda za ka yi ma bajet babba, wanda mu ma za mu taimaka ma 'yan uwanmu, mu taimaka ma addininmu. Ina ganin ya kamata mu tsaya kasancewar lokaci. Allah madaukin sarki ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.